أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Litinin 20 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda ya yi daidai da 21 ga watan biyu, miladiya 2021. Za mu ci gaba da karatunmu da muke kiransa karatun zaure, wanda muna cikin littafin Hamziya, zama na bakwai yau kenan insha Allah. Da mu tashi a baiti na 123. Mun karanta baitocin nan: بسط المصطفى لها من رداء أي فضل حواه ذاك الرداء، فغدت فيه وهي سيدة النسوة والسيدات فيه إماء. Wannan ya yi bayani ne a taƙaice akan wasu halaye na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma nagarta da kuma karamci da sauransu. Su ne muka karanto su a baitocin baya, tun daga kan manna fadlan ala Hawazina har zuwa baiti na 122 ɗin. Yau za mu tashi a baiti na 123 ko baiti na 124. واملأ السمع من محاسن يمليها عليك الإنشاد والإنشاء. كل وصف له ابتدأت به استوعب أخبار الفضل منه ابتداء. سيد ضحكه التبسم والمشي الهوينا ونومه الإغفاء. ما سوى خلقه النسيم ولا غير محياه الروضة الجناء. رحمة كله وعزم وحزم ووقار وعصمة وحياء. لا تحل البأساء منه أرى الصبر ولا تستخفه السراء. كرمت نفسه فما يخطر السوء على قلبه ولا الفحشاء. عظمت نعمة الإله عليه فاستقلت لذكره العظماء. جهلت قومه عليه فأغضى وأكل حلم دأبه الإغضاء. وسع العالمين علما وحلما فهو بحر لم تؤيه الأعباء. مستقل دنياك أن ينسب الإمساك منها إليه والإعطاء. شمس فضل تحقق الظن فيه أنه الشمس رفعة والضياء. فإذا ما ضحى محا نوره الظل وقد أثبت الظلال الدحاء. فكأن الغمامة استودعته من أزلت من ظله الدففاء. خفيت عنده الفضائل وانجابت به عن عقولنا الأهواء. أبع الصبح للنجوم تجل أم مع الشمس للظلام بقاء. معجز القول والفعال كريم الخلق والخلق مقسط معطاء. Sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan baitoci kamar yadda muka karanta, al-Imam al-Busiri yana bayani akan wato irin halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai yake ce: wamla'is sam'a, ka cika jinka, min mahasina, daga abubuwa na kyautayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yumliha alaikal inshadu wal insha'u, wanda al inshadu rerawa na waƙa, wal insha'u da kuma insha'i na nasar, wa'ana rubutu na zube da kuma nazami na shi'iri, wanda zai yi ta faɗa maka annabi mai kaza ne, annabi mai kaza ne, annabi mai kaza ne, annabi mai kaza ne. Ya ce ka cika kunnen ka fal, amma ba za ka ƙure martabobin manzon Allah ba. Wamla'i sam'a, ka cika jinka, Min mahasina, daga kyawutayi na kyawawa, yumliha alaikal inshadu wal insha'u, wanda al inshadu waƙa, wal insha'u da kuma rubutu na zube, nasar kenan, zai zo yana maka shuftansa, yumliha yana maka imla'insa, yana maka shuftansa kenan. Ma'ana yana faɗa maka duk abin da wani malami zai faɗa maka, ko wani mai yabo, ko wani wanda ya iya tsara magana, ko wani wanda ya iya huɗuba akan martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to martaban manzon Allah gaba yake da nan, ya ƙetare nan. Kullu wasfin lahu ibtada'ta bihi istaw'aba akhbar al-fadl minhu ibtida'u. Yace kullu wasfin, duk wani sifa, lahu ibtada'ta, wanda ka fara kawo wannan sifan, ka fara da shi, to istaw'aba akhbar al-fadl minhu ibtida'u, labarai na falala ya gajiyar, wato dangane da fara maganan da kai akan manzon Allah. Ma'ana lokacin da ka fara magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kai matuƙa, ka ƙure, kana faɗan mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne, to ƙurewanka shine farkon wasu. Shine abin da Alfazazi ya faɗa: nihayatuhu lil mursalina bidayatun, ko kwa bidayatuhu lil mursalina nihayatun, nihayatuhu lam taktasibha bidayatun. To duk abin da zaka faɗa sai ka ƙure, to wani kuma daga nan ya fara. Kullu wasfin lahu ibtada'ta, duk wani sifa da ka faro don ka faɗi dangane da manzon Allah, istaw'aba akhbaral fadli, labarai na fifiko ya gajiyar, ya haɗiye, minhu ibtida'u, wannan farawan. Ma'ana kana farawa tuntuni an yi ambaliya da raƙumin ruwa, an mamaye wannan abin da ka faɗa ɗin, an je wajen da baka je ba da kuma wajen da tunaninka bai je ba. To he al'imamu ya fara faɗa maka sifofin manzan Allah na kamanni. Sai ya ce: sayyidun dihkuhu tabassumu wal mashyul huwaina wa nawmuhu al-ighfa'u. Ya ce sayyidun, annabi shugaba ne, dihkuhu tabassumu, idan zai yi dariya ba yana dariya ba ne da yake yage haƙwara ya ƙyalƙyale. Dariyan manzan Allah at-tabassumu murmushi ne. Manzan Allah, wato an ƙirga sau nawa aka ga yayi dariya ma har aka ga fiƙoƙinsa sun fito. Mafi yawa haƙoransa ne hakan nan sukan fito ka habbi gamamin, kaman ƙwayan girgije hakan nan. In yayi murmushi haka sai a ga haƙoransa na gaba sun fito, amma manzo Allah baya kecewa da dariya. To shine sayyidun, shugaba ne, dihiku tabassumu, dariyansa at-tabassumu murmushi ne. Wal mashyul huwaina, kuma shugaba ne wanda idan yana tafiya, tafiyansa ba tafiya ne irin na taƙama ba, bishiyatal khuyala, ba haka annabi yake yi ba. Tafiyansa ba tafiya ba ne na sauri sauri, sabila da sauri sauri tafiya ne na mutanen da ba su da kima. A'a, tafiyan manzon Allah mutawassit, tsaka-tsaki ne. Alhuwaina, alhuwaina jam'u haun. Abinda ake nufi da haun shine sannu sannu, ko shine abinda Allah Ubangiji yake faɗa mana: wa ibadur rahmanil lazina yamshuna alal ardi hauna. To huwaina tasgir ne na haun. To ma'ana manzan Allah tafiyansa huwain, sannu sannu ne. Wa naumuhu, baccin manzan Allah al-igfa, rintsawa yake yi, ba wai munshari yake yi yayi ta bacci yana gwarti ba. A'a, baccin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bacci ne wato wanda yake rintsawa, ba bacci ne kawai irin na rafkana ba. Bacci ne kawai idonsa ne dai rufe, amma zuciyarsa yana buɗe. Shine abin da a wani waje Albusiri ɗin yake faɗa maka ya a can cikin Alburda, yake cewa: la tunkirul wahya min ru'yahu inna lahu qalbun iza namatil aynani lam yanami. Kar ka yi inkarin wahayi, annabi yana da idon zuciya wanda ko da idonsa na fiska sun yi bacci, to idonsa na zuciya sallallahu alaihi wasallama bai yi bacci ba. To shine yake faɗa mana sifofin manzan Allah. Sayyidun, shugaba ne, dihikuhu tabassumu, dariyan manzan Allah ba kyalkyalewa ba ne, murmushi ne. Wal mashiyul huwaina, tafiyan manzan Allah alhuwaina, sannu sannu ne, tafiya ne ba irin na takama ba.
Wa naumuhu, baccin manzon Allah, al-igfa'u, rintsawa yake yi, ba wai yana bacci ne da munshari da gwarci kamar yadda rafkanannu suke yin bacci ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Al-imamu ya ci gaba da cewa ma siwa khuluquhu an-nasimu wala ghayru muhayyahu ar-rawdatul ghanna'u. Yace ma siwa khuluquhu an-nasimu, ɗabi'u manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ko annasim, wannan yana babi ne na wato tashbihi na sifanta wani abu da abin da ya fi shi. Mato ka sifanta wani abu da abin da ya fi shi. Ai manzon Allah ya huce a sifanta shi da annasim, manzon Allah ya wuce a sifanta shi da raudatul ganna. Amma a babin tashbihin mutum da abin da mutumin ya fi abin, shine abin da ake faɗa na wani aka ce ya zo yana yaban wani sarki, yana siffanta shi da cewa wajen falala ko wajen kyauta shi kaman Ahnafu ne, wajen falala shi kaman Iyasu ne. Ana ambato wasu manya-manyan mutane da suka shahara da kyauta da jarumta da kuma kawaici a zamanin jahiliya. Sai da mawaƙin ya gama yaban sarki da wannan sifofin, sai wani cikin fadawan sarki ya ce ma zitta ala an wasafta almalika biman huwa fawqahu, ko ka wato ka sifanta fawqahum, kai baka ƙara komai ba, ai ka sifanta sarki ne da wanda duk sarki ya fi su daraja. Dan me zaka sifanta sarki da wani Ahnafu ko ka sifanta sarki da wani Iyasu? Ai duk sarki ya fi su daraja. Ma'ana kaman yayi kushiya ma wannan mai yabo din. Aka ce sai mai yabon ya ce la tunkiru darbi lahu man dunahu masalan sharudan fin nada wal ba'si wallahu qaddara bal aqalla li nurihi wa misaluhu al mishkatu fin nibrasi. Ko ya ce kar ku yi misali, kar ka yi mamaki dan na buga misali na haɗa sarki da wanda sarki ya fi su maƙami, dan na ce sarki kaman Ahnafu ne kuma ya fi Ahnafu, na ce sarki kaman Iyasu ne kuma ya fi Iyasu. A'a, kar ka ji mamaki. Ai wallahu qaddara bal aqalla li nurihi, Allah ma ya buga misali da wanda wato ƙasa suke da haskensa, haskensa bai kai nasu hasken ba. Misali da Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, sai ya ce masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Allah shine hasken sammai da ƙasai, amma misalin haskensa kamishkatin. Sai aka ce to ai mishkatin bai kai hasken Allah ba, amma gashi Allah yana darbul misal, yana buga misali da masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. To shine malam ya ce mana ma siwa khuluquhun nasim ko ma siwa khuluqihin nasimu, halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai kaman annasim, wani iska ne mai daɗi na asubahi. Wala gairu muhayyahu, kamar lokacin da alfijir yake to akwai wani iska mai daɗi da ke bugawa, ko kafin rana ya fito kamar yadda wasu suka faɗa akwai wani iska mai daɗi, shine annasim ko. Wala gairu muhayyahu raudatul ganna'u, raudatul ganna'u. Haka fiskan manzon Allah kai ka zaci ar-raudatul ganna'u dausayi ne, alganna'u wanda furen cikin dausayin suka bubbuɗe baki, alganna'u wanda tsuntsaye a wannan dausayin suke rera sauti mai daɗi. To shine yake sifanta maka in ka ga manzon Allah, fiskan manzon Allah kaman gona ne na fure kawai, ko ina ya buɗe haske da kana gani da ƙwarjini da kyau. Ba za ka je ka ga manzon Allah a busan annabi ya turmuɗa fiska ya ɓata rai ba, ko ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiskansa ya yi wani irin rashin kyan gani. In ka ga manzon Allah ya fishi, to manzon Allah ya yi fishi ne akan gaskiya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe fiskansa yana sake ne. Shine ma siwa khuluquhun nasim. Manzon Allah halinsa, kyan halinsa ai ya ma fi annasim, wannan iska na asubahi mai daɗin nan. Ma'ana wannan iska na asubahi mai daɗi da ka ga yana fifitawa, kowa yana jin daɗi, to annabi daɗinsa ya fi nan. Wala gairu muhayyahu raudatul ganna'u, maganan manzon Allah, fiskan manzon Allah ya fi ar-raudatul ganna'u, dausayi da tsuntsaye suke sauti mai daɗi a ciki. Na'am, shine abin da Allah ya faɗa mana, wa innaka la'ala khuluqin azim. A wani waje Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. A wani waje Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Shi kuma manzon Allah da kansa wani waje yake ce bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, an turo ni domin na cika wato kyawawan ɗabi'u. Baiti na 128. Rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u. Rahmatun kulluhu, annabi gaba ɗayan shi rahma ne. Kulluhu gaba ɗayan shi rahma ne. Wa hazmun, gaba ɗayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yankewa ne. Ma'ana annabi baya taraddudi, ya zo kaga yana abu yana ƙaulanin ayi ko kar ayi. Annabi yana zuwa kawai hazm, yana zuwa yakan yanke al'amura ne da yaƙini da yarda da Ubangiji. Rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun, sannan kuma hazmun shi mai ɗamara ne kuma shi mai azma ne da hazma. Wa waqarun, annabi mai natsuwa ne, alwaqar shine natsuwa. Wa ismatun, annabi mai kamewa ne, isma. Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. To annabi sallallahu alaihi wasallama ma'sumi ne a cikin halayensa, kuma manzon Allah ma'sumi ne a gurin Allah. Allah Ubangiji ya yi alƙawarin zai kiyaye shi, babu abin da zai same shi na cutarwa, kuma babu abin da zai same shi na daga makircin masu masa makirci. Wa haya'u, annabi mai kunya ne. Kunyan annabi ya fi kunyan mace budurwa wanda aka saka ta a darbuka za a kai ta ɗakin mijinta, kamar yadda ya zo daga hadisin ummuna sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. To shine al-Imam al-Busiri ya ce rahmatun, annabi rahma ne kulluhu gaba ɗayansa, wa hazmun, annabi yankewa ne, wa azmun, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɗamara ne na azma, wa waqarun, annabi natsuwa ne, wa ismatun, annabi sallallahu alaihi wasallam kamewa ne, wa haya'u, annabi sallallahu alaihi wasallam sarkin kunya ne, babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kunya. Allah ya ba mu irin halaye na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Baiti na 129, al-imam yana ce la tahullu al-ba'sa'u minhu 'ura as-sabri wa la tastakhiffuhu as-sarra'u. La tahullu al-ba'sa'u minhu ura as-sabri. Al-ba'sa'u, al-ba'sa'u daga al-ba'as. Al-ba'su shine wahala da tsanani, ashidda. To la tahullu al-ba'sa'u minhu ura as-sabri. Haƙurin manzan Allah ya kai iyaka. Ba a taɓa samun mai haƙuri irin manzan Allah ba. Tun da duniya take rawaito mutane masu tsananin haƙuri, to wallahi ba a taɓa samun mai haƙuri irin manzan Allah ba. Haƙurinsa ya shige ma a buga misali da shi. La tahullul ba'sa'u min ura sabri, tsanani ba ta sa haƙurin manzan Allah ya gaza. Kawai tsanani ta yi tsanani sai haƙurinsa ya zamo ya gaza, ya ce to al'amarin nan dai yi kuwa. Ba taɓa jin haka ga manzan Allah ba. Uras sabri, igiyan haƙuri bai taɓa yankewa ba daga albasa lokacin da tsanani ya kai tsanani. Ai an faɗa mana dangane da annabawa, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma yatikum masalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqulu ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah, ko hatta yaqula ar-rasul a wani qira'a. Tsanani yakan kai tsanani har sai manzanni sun ce Allah he yaushe ne kan nasara, yaushe ne kan alƙawarin da ka mana. To annabi haƙurinsa bai taɓa yankewa ba har ya ji cewa yanzu kan mun ɗebe, wato muna jira. Ba haka manzan Allah yake ba. La tahullul ba'sa'u minhu uras sabri, al ba'sa'u tsanani, la tahullu minhu uras sabri, ba ta yanke masa igiyan haƙuri. Wala tastakhiffuhu sarra'u, sannan wadata ba ta saka manzan Allah ya yi sako-sako, kaga manzan Allah yana wargi, ko kaga manzan Allah ana wani annashuwa, ana nishaɗi, ana sabila da wani wadata ya zo, ko an samu wani ganima ko wani rahusa. Manzan Allah ba haka yake ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haƙurinsa bai sa ya taɓa ɗebe tsammani ba, sannan wadata bai taɓa sa manzan Allah cikin wargi ba. Dama Allah ya riga ya yi wasiya wa manzan Allah da fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, ko ka wasbir wa ma sabruka illa billah, ko khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Wannan dukka haka Allah Ubangiji ya mayar da manzan Allah mai tsananin haƙuri. Ya zo a cikin ingantaccen hadisi wanda Tirmidhi ya rawaita hadisin, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka saukar masa da wannan ayan na khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin, aka ce sai ya tambayi Jibril, menene fassaran wannan aya? Sai Jibril ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zan fassara maka amma sai na tambayo Allah. Sai Jibrilu ya dawo ya ce, ya manzan Allah, ya Muhammad, ya Rasulullah, Allah Ubangiji yana umurtanka ƙarƙashin wannan aya, inna Allah ya'muruka an tasila man qata'aka, ka sadar da zumunta ma wanda ya yanke maka, wa tu'tiya man harramaka, wanda ya hana ka ka bashi, wa ta'fu amman zalamaka, ka yafe ma wanda ya zalunce ka. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, la tahullu al-ba'sa'u minhu ura sabri, al-ba'sa'u tsanani, la tahullu minhu ura sabri, ba ta yanke mishi igiyan haƙuri, wala tastakhifuhu sarra'u, sannan wadata ba ta saka manzon Allah yayi sako-sako. Karumat nafsuhu fama yakhturu as-su'u ala qalbihi wala al-fahsha'u, عظمت نعمة الإله عليه فاستقلت لذكره العظماء. كرمت نفسه، maza Allah karumat nafsuhu, ransa ta girmama, ransa ta girmama, ransa karimiya ce a gurin Allah, mai girma ce, bunƙasassa ce a gurin Allah. Fama ya su'u ala qalbihi, wani abu na saɓo ko na laifi ko mummuna bai taɓa ɗarsanuwa a zuciyar manzon Allah ba. Duk duniya babu wanda zai ce zuciyarsa bai taɓa saƙa masa mummunan wani abu ba, kowane iri ne, in ba annabawa ba, su ne ma'asumai. To shi manzon Allah karumat nafsuhu, ransa ta zamanto mai girma. Fama yakhduru su'u ala qalbihi, mummunan abu bai taɓa ɗarsanuwa a zuciyar manzon Allah ba. Walal fahsha, ballantana ma alfasha, alfasha mummunan abu wanda Allah ya hana, to ko makaruhi bai taɓa faɗowa manzon Allah ma yayi tunaninsa ba, ballantana alfasha, zunubi ko kabira. Azumat ni'matul ilahi alaihi fastaqallat li zikrihi al'uzama'u. Azumat ni'matul ilahi alaihi, ni'iman da Allah ya yi wa manzon Allah fa yayi girma, ya girmama. Annabi sallallahu alaihi wasallam, azumat ni'matul ilahi alaihi, ni'iman Allah ta girmama a gurinsa, ta buwaye, ta girmama. Saboda haka ne fastaqallat li zikrihi al'uzama'u, manya-manyan duniya kawai sai suka zauna, kowa kawai in ka je fadansa zaka ji ana ambata maka waye Annabi Muhammadu ne kawai. Babban mutum mai mulki idan yana son ya iya mulki da shugabanci sai ya ce to a zo a karanta masa daga kundin tsarin mulkin manzon Allah. Shikenan idan ya ɗibi falsafa, ya ɗibi hikimomi a nan, sai ya fara gina daularsa. Ba a taɓa samun wani wanda ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai tona ba, ba a taɓa samu ba. In ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to babu kai babu kaito. In ka riƙe manzon Allah ka more. In ka kwaikwayi manzon Allah sallallahu, duk wahalan da kake sha a rayuwanka wallahi rabuwa da manzon Allah kai. Idan dai ka riƙe manzon Allah cif da cif, to in sha Allahu kuwa da ka samu manzon Allah nan ma samu ne dahru daiman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudhami ko walal tamastu gina daraini min yadihi illa stalamtu nada min kairi multasami ko. To wallahi sai ka samu manzon Allah cikin al'amarinka ya kyautatu, ma'ana al'amarinka zai kyautatu ma dama ka yi riƙo da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Rasulullahi, mun riƙe ka duk da bamu da aikin da ya kai mu ce mun riƙe ka, amma dai mun riƙe ka tare da rauninmu, kuma mun san ba za ka kore mu ba ya Rasulullah. Jahilat qaumuhu alaihi fa aqda wa akul hilmi da'buhu al-igda'u. He al-Imam al-Busiri ya fara faɗa mana wasu ɓangarori irin na haƙurin manzan Allah ɗin wanda yake da ban mamaki. Ya ce jahilat qaumuhu a baiti na 132, jahilat qaumuhu, mutanen Annabi sun masa jahilci, fa agda, Annabi sai rintsa ido a masa jahilci iri-iri, a zage shi lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'ifa. Mutanen Ta'if lokacin bayan Annabi ya gamu da jarrabawa na rasuwan wato katangunsa ƙwaya biyu, da katanga na waje shine Sayyidina Abu Talib, da katanga na cikin gida ita ce Sayyidatuna Khadija. Annabi ya shiga cikin hali na damuwa, sai ya tafi Ta'ifa ko zai samu waɗanda da su jibance shi a Ta'if. A Ta'ifa sai aka samu Wato mutanen Ta'ifa suka juya baya, suka haɗa annabi da wawayen cikinsu, suka yi ta jifan annabi sai da suka jijjawa annabi ciwo. Haka dai irin waɗannan jarrabawa, haka a garin Makka ma cutarwa iri-iri. Shine jahilat qaumuhu alaihi fa agba. Mutanen annabi sun masa jahilci, sun masa wauta, fa agba, rama ba, kuma bai musu addu'an halaka ba. Shine abin da Sayyiduna Umar ibn al-Khattab yake faɗi daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ce wallahi ba a taɓa ganin mutum irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ya Rasulullahi, kai ne wanda lokacin da mutanenka ka kira su suka jefe ka, suka saba maka, suka juya maka baya, ba abin da kake yi sai kana ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rasulullahi, da ka yi addu'an halaka ma wannan al'umman, da mu da iyayenmu dukkanmu mun halaka. To shine jahilal qaumu alaihi fa aqba. Mutanen annabi sun masa jahilci, fa agda, sai ya rintsa ido. Wa akul hilmi, dan uwa ma'abocin haƙuri. Idan wato mutum mai haƙuri ne, to da abu huda ka gan shi ɗabi'ansa al'igda'u, rintsawa ne. In an masa abu sai ya kawar da kai, ba zai mai da martani ba. To a shi kansa wannan akwai falsafa mai girma. Menene falsafa mai girma? Duk lokacin da wani yake neman ka da tsokana, yake neman ka yi magana, ka ja baki ka masa shiru. Wannan shiru masa komai ba. To abinda man halin manzon Allah kenan, jahilat qaumuhu alaihi, mutanensa sun masa jahilci, fa agba, annabi sai ya rintsa ido, bai rama ba. Sabila da rama faɗa ma ai kaman ka ba makiyinka dama ne kawai a gwabza. Amma makiyinka ya taɓa ka, ya taɓa ka, ya ji sumur, ya ji ka kayi tsit, kayi shiru, baka waiwaye shi ba, baka kalli shi. Yasa wa'incan yan na'iyan, waɗancan masu neman mu da tsokana, su fa abin da suke nema kullum shine kullum a yi ta barahasa, a yi ta rigima, kullum a yi ta raddi, a yi ta barahasa, a yi ta rigima, su shagaltar da mu ga barin karantar da mutane. To kaga wannan kuma idan muka ce za mu biye musu, da yaushe za a karantar da mutane su samu ɗaliban ilimi da suke neman ilimi? Yaushe za mu samu daman da za mu karantar da su kenan? Kawai shi kenan su sun shagaltar da lokacinmu. Sabila da mu ai dama an ce menene, wani philosophy yake cewa la tumari sufaha ko la tunakishi sufaha fayastadrijunaka bi khibratihim fi niqashi sahifi fayaglibunak. Kar kana damuwa da yawan ruɗuwa da jayayya, musamman ma jayayyan da wawaye. Idan mutum mai ilimi ne ka kula shi, amma jahili ya zo yana magana da kai, to su jahilai suna da wani ƙwarewa, wawaye suna da wani ƙwarewa irin nasu na wawaye, wanda kai malami idan ka zo kana magana da su sai su maka dabara su jawo hankalinka ya dawo irin nasu. Daga ƙarshe sai su maka dabara na wawaye su yaudari mutane, sai su ce ai sun yi nasara ne a kanka. Shi yasa babu abin da ya kai shiru cutar da wanda yake faɗa da kai. Shiru ba ƙaramin yaƙi ba ne wallahi. Wallahi ina mafi yawa mutane abin da yake cutar da su shine harcen su. Mutum ya takale ka, ya takale ka, ka yi min dinkis ka ƙyale shi. In dutse zai yi magana, yi magana. Idan kuma an zo maganan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ji muryanka yafi na kowa tashi. To jahilat qaumuhu alaihi, mutanen annabi sun masa jahilci, fa agba, annabi sai ya rintsa ido. Wa akul hilmi, dan uwa mai haƙuri, ma'abocin haƙuri, da'abuhu, da ka samu ta'adansa, da'abu shine ta'ada, da'abuhu ta'adansa tutur shine al-igba'u, ya rintsa ido lokacin da aka cutar da shi. Wasi al'alamina ilman wa hilman, annabi ya yalwaci al'alamina, talikai gaba ɗaya. Da me ya yalwace su? Ilman, ilimi, wa hilman, da haƙuri. Fahwa baharun, annabi kogi ne, lam tu'uyihil a aba'u, wanda nauyace nauyace ba su wahal da manzon Allah. Kogi, teku, ka taɓa jin nauyin jiragen ruwa da ake ɗaurawa akan teku ya gajiyar da ita? Teku ka taɓa jin yasa ya gajiyar da ita? To annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin da Alfazazi yake faɗa, wa man za ya uddur Ramla fi arsatiha wa anna yukalu al-bahru wal bahru muzbidu. Waye zai iya ƙirga ƙasa fi arsatiha, a farfajiyanta?
Wa man za yukilul bahra, waye zai iya auna kogi? Wal bahru muzbidu, kogi mai raƙumin ruwa mai kumfa, a ce mutum ya ɗauki mudu ya je yana auna ruwan kogi, kaga babu wanda zai iya. To shine wasi al'alamina, annabi ya yalwaci talikai, ilman wajen yawan ilimi, wa hilman da yawan haƙurinsa. Fahwa bahrun, annabi sallallahu alaihi wasallama kogi ne, lam tu'ihil a'ba'u, wanda nauyace nauyace ba su gajiyar da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mustaqillun duniyaka an yunsaba al-imsaku minha ilayhi wal i'ta'u. Mustaqillun duniyaka, wannan duniyan naka da kullum kake neman ta, duniyan nan naka da ka makanta a kanta, duniyan nan naka da tafi maka sada zumunta, tafi maka abokantaka, tafi maka komai. To shi fa annabi duniya ba wai tana da wani daraja ba ne a gurinsa. Mustaqillun duniyaka, duniyan nan naka kashashiya ce. An yansabal imsaku minha, a dangana ma annabi wai yayi riko da duniya. Wal i'ta'u, ko a ce annabi ya mayar da ba da duniya shine wani gwaninta. Ba haka manzon Allah yake ba. Duniya tana da kashi a gun manzon Allah. Ko duniya manzon Allah ya baka, to ba wai abu mai girma, ba wai wani abu ne mai girma ba. Duniya tana da kashin da bata kai ma annabi ya kalle ta ba. Duniya a gurin wawa ya ɗauke ta hulwatun khadira, amma a gurin mai hankali ya ɗauke ta jifatun ƙazira, ya ɗauke ta mushe ce mai wari, wanda ya san a kwana a tashi ba ta da tabbas. Mai hankali kuma ya ɗauke ta, wawa kuma ya ɗauke ta hulwatun khadira, ya ɗauke ta wata abin zaƙi ne ɗanya koriya mai kyau. To kuma duniya ita tana da ruɗi. Shi yasa duk masu hankali wallahi in suka gane duniya daga ƙarshe rabuwa da ita suke yi. Duk yanda ka kai da san duniyanka, wallahi duniya ta ishe ka daidai da kai. Duk rawan kanka akan duniya, wallahi duniya daidai da kai take. Duk tsiyanka, duk rashin mutuncinka, duk mulkinka, duk ko me ka zo da shi, duniya ɗoɗar haka take. Tunda aka halicci, tunda Adamu ya zo duniya har yau duniya bata canja ba. Sunanta duniya, kuma haka da ta ci gaba da zama a duniya. Don haka duniya a gun annabi ba komai bane. Yasa a can cikin Alburda al-Imam al-Busi ya ce mana, wa kaifa tad'u ila ad-dunya wa rawadathu al-jibalu shummu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Wa kaifa tad'u ila ad-dunya darurata man lawlahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami. Muhammadun sayyidul kaunaini was-saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Yace wa rawadathu al-jibalu shummu, manya manyan duwatsu suna neman manzan Allah, min zahabin su zama zinare, an nafsihi wa manzan Allah. Fa'araha annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna mata ayyama shamamin, matukan ta da karan hanci. Annabi ya nuna mata ni ba sa anki ba ne. Wa kaifa tad'u ila dunya, sai Busiri ya ce ta yaya ma zaka nemi ka kira zuwa ga duniya, ka kira daruratan buƙatuwa ila duniya zuwa ga duniya, wa wanda laulahu ba dan shi ba, lam tukhraju dunya min al-adami, duniya ma da ba a fitar da ita daga babu ba. Mutum ne aka yi abu dan shi sai ya zo yana roƙon abin, to ai wannan ya zama kaskanci kenan. To haka manzon Allah yake, mustaqillun duniyaka, mai kaskantar da duniyan nan naka ne, an yin sabal imsaku, a dangana masa yayi riƙo ilaihi zuwa ga duniya, wal i'ta'u, ko kuma manzon Allah ya bayar. Ma'ana bayarwa anan ba wai na kyauta yayi kyauta da ita ba, a'a, wato bayarwan ya zama wani abu ne na buwaya ko girma. Ba haka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Baiti na 135. Shamsu fadlin tahaqqaqa zannu fihi annahu shamsu rif'atan waddiya'u, fa iza ma masha mahanuhu zilla wa qad asbata zilalu daha'u azilal daha'u. Yace shamsu fadlin, annabi idan wajen falala ne, shamsun rana ne shi, shamsu fadlin shi kamar rana ne na fifiko. Tahaqqaqa zannu fihi, azzannu anan ana nufin zannu yaqinin ne, yaqinun duniya yayi ta haƙiƙi, ya tabbatar da cewa annahu shamsu, shi annabi sallallahu alaihi wa sallama rana ne, rifa'atan wajen ɗaukaka, waddiya'u da haske.
Kaga rana a can sama yake a nesa, ba wanda ya isa ya zo kusa da wannan ranan saboda nisansa, amma kuma babu wanda zai ce baya samun wannan hasken ranan. To haka manzon Allah yake, makaminsa a can nesa yake, amma kuma alkhairin manzon Allah duk kashin mutum babu wanda bai alherin annabi bai tarar da shi ba. Shine a can baya yake faɗa mana fa innahu shamsu fadlin a cikin Burda, fa innahu shamsu fadlin hum khawakibuha yuzhirna anwara halin nasi fi zulami. Annabi shine shamsu fadlin, rana wajen fifiko, su kuma annabawa gaba ɗayan su kawakibuha, kaman taurari ne. Yuzhirna anwara halin nasi fi zulami, suna bayyana hasken su ne ga mutane fi zulami, a duhu. Ma'ana idan kaga rana ta fito ba wai taurari ba su nan ba ne sun ɓuya ba ne, suna nan, ƙarfin hasken rana ne ya busar da hasken taurari. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarfin haskensa ne ya gusar da duk wani haske. Wallahi hasken da ya ƙi da ya so, hasken kafirai da majusu da duk wani shege, babu wanda annabi sallallahu alaihi wasallama bai tirsasa shi yayi ƙaharu a kansa ba, babu shi. Su ma kafiran duniya sun sani, sun san waye annabi Muhammadu sarrai, kuma sun san irin martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shamsu fadlin, annabi rana ne na fifiko. Ta haƙaƙa zannu fihi, zato ya tabbata, annahu shamsu, annabi rana ne rif'atan wajen ɗaukaka, wadiya'u, annabi sallallahu alaihi wasallam rana ne wajen haske. Fa iza ma dhaha, ya ce to bari ka ji, in ka lura a can wajen da ya ce annahu shamsu tashbihul balig ne, tashbihi ne baligi da an shafe wajhu shabahi kuma an shafe, wato an shafe adha, ba a ce annahu kashamsi diya'an ba, ko ba haka ba, sai aka ce annahu shamsu rif'atan wa diya'u, to tashbihul balig ne. To sai ya ce dan ya nuna maka wannan tashbihin da ya yi ɗin daga babi ne na tashbihin wanda ya fi da wanda ya kasa. Ma'ana annabi ba fa wai ma ranan sa'ansa ba ne, annabi ya fi rana haske. Dan ya nuna maka haka sai ya ce fa iza ma daha, annabi idan gari ya waye, hantsi ya fito, rana ta fito, kowa in ya zo sai ka gan shi inuwa yana bayansa, inuwansa na bayansa. To amma saboda ƙarfin hasken annabi ya fi ƙarfin hasken rana, mahanuruhu zilla, hasken annabi sai ya shafa inuwa. Dama idan ka haɗa haske guda biyu, hasken da ya fi ƙarfin haske ɗaya shi yake ba mu wannan hasken shado, inuwa. Ƙarfin hasken rana ne yake sa kowa sai ka gan shi da inuwa. To annabi da ke haskensa yana da ƙarfi, to rana ba sa'ansa ba ne, rana ba ta kai haskenta ya haska manzon Allah har inuwan manzon Allah ya fito ba. Fa iza ma daha, idan gari ya waye hantsi, mahanuruhu zilla, hasken annabi sai ya shafa inuwa, sabila da ƙarfin haskensa ya fi na rana. Ya ce kuma wa qad asbata zilala duha'u, rana idan hantsi yayi to da ka ga asbata zilala, hantsi ya tabbatar da inuwa ma kowane abu, kowane abu da ka ga ga inuwansa nan, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Faka annal gamamata stawdatu man adallat min zillihi dufafa'u. Faka annal gamamata stawda'atu, kai ka ce algamamata girgije, istawda'atu ta yi bankwana da manzon Allah ne. Lokacin annabi kafin ya cika shekarun annabta, wato duk yanda annabi zai shige sai kawai girgije sai yana bin annabi, yana masa inuwa, yana masa inuwa, yana masa inuwa, yana masa inuwa. Dalilin da yasa girgije yake yi ma annabi inuwa abu guda biyu ne a lokacin. Na farko, abin da ido zai gani wanda zai yi ishara zuwa ga wannan mutumin yana da wani tamyizi cikin mutane, yana da bambanci da sauran mutane, dan mun ga girgije yana masa inuwa. Ma'ana a nabbahar da hankulan mutane akan wannan shakhsiya, wannan mutum. Na farko kenan. Na biyu kuma dilala ne akan duk wanda ya bi manzon Allah zai shiga cikin inuwa. Ma'ana duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to lallai zai samu kansa cikin inuwa daga dukkanin tsanani da wahala, to zai samu kansa cikin natsuwa. Waɗannan abubuwa guda biyu. Amma rana, wato girgije yana inuwa wa manzon Allah ne kafin a turo annabi a babin al-irhas, ma'ana a babi ba na mu'ujiza ba. Mu'ujiza shine abin da Ya zo na ban mamaki ga annabi bayan annabi ya cika shekarun annabta. Al-irhas kuma shine abin da ya tabbata ga annabi na ban mamaki kafin ya cika shekarun annabta. To shi wannan girgije da yake yi wa annabi inuwa ya samu ne kafin a turo annabi ya cika shekara 40. To shine Busiri yake ce faka annal gamama tastauda'atu, kai ka ce girgije istauda'atu ta yi bankwana da annabi ne daga ajiyan da ta yi. Man azallat min zillihi dufafa'u, wanda addufafa'u sahabbai, dufafa'u daga daffa, daga dafin, in aka ce dafin daga mudafi, ma'ana masu ba da kariya ga manzan Allah kenan ko. To faka annal gamama tastauda'atu, kai ka ce girgije ta yi bankwana ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an turo annabi sallallahu alaihi wasallama daga mene? Daga alwadi'a, ma'ana wannan ajiyan da aka yi na tana masa inuwa ɗin kafin a turo shi. To kai ka ce ta yi bankwana da shi ne bayan an turo shi. Man azallat, wanda shi annabi Muhammadu shine wanda azallat min zillihi dufafa'u, koko wato shi damiri din ya koma zuwa ga algamama. Man azallat min zilliha addufafa'u, amma in muka lura a nan zillihi nan addamir din damiri ne na muzakkar. To tunda damirul muzakkar ne, a zai koma ne zuwa ga manzon Allah. Man azallat min zillihi dufafa'u, wanda addufafa'u sahabbai azallat suka yi inuwa min zillihi daga inuwansa sallallahu alaihi wasallam. Khafiyat indahu al-fada'ilu wanjabat bihi an uqulina al-ahwa'u, ama as-subhi lin-nujumi tajallin, amma ash-shamsu liz-zalami baqa'u. Khafiyat indahu al-fada'ilu, al-fada'ilu darajoji da martabobi da maƙamomi da duk wani abin da zaka nuna na isa da maƙami da martaba a duniyan nan, to khafiyat indahu, annabi na bayyana ta ɓuya. Ina Kisra yake da mulkinsa, ina Najashi yake da mulkinsa, ina Heraklu yake da mulkinsa. Yau ga mai mulkin da mulkin ya fi ƙarfin duniya, ya fi ƙarfin komai. Mulki ne muhaiminan alal muluki kulliha, ko in ce kullihim, ya yi haimana akan kowane sarauta da ƙahruma indahu a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanjabat bihi an uqulina al-ahwa'u, al-ahwa'u san rai da san zuciya, in jabat ta yaye an uqulina daga hankulan mu bihi saboda zuwan shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ma'ana hasken da manzon Allah ya zo da shi ya kawar da duhu irin na san zuciya a zukatan kafiran nan da Allah yake faɗa mana halayensu da munanan ta'adunsu kafin zuwan manzon Allah, amma da zuwan manzon Allah sai rahama ya cika zukatansu. Wa bima rahmatin minallahi lanat sakhratun min ibaihim samma'u. Imamu ya ce amma as-subhi lin-nujumi tajallin, amma ash-shamsi lidh-dhalami baqa'u. Amma as-subhi lin-nujumi tajallin, sai yayi wata tashbihin a nan, tashbihul at-tamsil. Amma as-subhi lin-nujumi tajallin, ka taɓa ganin rana, amma as-subhi lin-nujumi tajallin, ka taɓa ganin asubahi yayi rana ta fito kaga taurari kuma sun fito a sama? Ba za ka ga taurari ba. Ai da zaran subahi yayi taurari kuma sai kaga sun ɓuya sabila da hasken asuba, hasken rana. To haka duk wani falala ya fake ya ɓuya da zuwan manzon Allah. Amma as-subhi lin-nujumi tajallin, shin ka taɓa ganin tajallin lin-nujumi bayyanan taurari ma'as-subhi tare da a ce asubahi ya keto? To amsan shine ba mu taɓa gani ba. Amma ash-shamsi lidh-dhalami baqa'u, ko ka taɓa ganin duhu ya wanzu bayan kuma rana ya fito? Rana na fitowa duhu kuma ba za a ga duhu ba. Abin da yake nufi a nan shine Al-ahwa'u da ya kawo mana a can ya ce wanjabar bihi an uqulina al-ahwa. To al-ahwa'u su ne azzalam, duhu da ya kawo shi a nan. Ash-shamsu kuma shine al-fada'il, ma'ana hasken falalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaye duhu irin na jahilci da na kafirci. Ai ba za ka taɓa ganin duhu ya zauna bayan rana ya fito ba, kuma ba za ka taɓa ganin taurari sun tsaya bayan asubahi ya keto ba. Mu'jizul qawli wal fi'ali karimul khulqi wal khalqi wal khulqi muqsitun mi'ta'u. Sai ya ci gaba da kawo maka wasu halayen manzon Allah na sifofi. Mu'jizul qawli, magana, magana irin na fatan baki. Ba a taɓa kawo wani mutum da ya iya magana irin manzon Allah ba. Ya ce utitu jawami'ul kalimi, an bani jawami'ul kalimi, magana a dunkule wanda in na yi magana ɗaya shikenan wannan maganan kuma sai an yi mujallada to ana sharhin wannan magana. Wani ya zo gurin manzon Allah ya ce ausini ya Rasulullah, kamun wasiya ya manzon Allah. Sai ka zaci annabi dai masa wasiya ya ce to ka bi iyayenka, ka bar, ka guji duniya, ka yi kaza. Sai annabi ya ce masa, ya faɗa mishi kalmomi biyu, qul amantu billahi summa istaqim. Ka ce na yi imani da Allah kuma summa istaqim. Wanda wannan qul amantu billahi summa istaqim din magana ne cikin magana cikin magana cikin magana, wanda dukka yana cikin fasaha na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ko kamar manzon Allah cewa da yayi almar'u ma'a man ahabba. Kaga wannan magana ne mai yawa sosai. Annabi a maimakon ya ce ai duk wanda yake so na, wanda yayi sallah ina tare da shi, wanda ya azumi ina tare da shi, wanda ya bi iyayensa ina tare da shi, wanda ya so Ahlul Baiti na ina tare da shi. Kawai annabi sai dunkula ya ce almar'u ma'a man ahabba. Wannan yana cikin jawami'ul kalimi. Ko wani magana da falasifa suke yawan yin amfani da shi, la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. An ce daga manzon Allah wannan maganan yake. Babu alheri kana abokantaka da wanda bai kana ganin wa mutum abin da shi baya gani maka. Kai kana mutunta mutum shi baya ganin ka da mutunci, ba alheri ba ne. In mutum yana ƙoƙarin ya wulaƙanta ka, to ba daidai ba ne ka je ka yi ta kwantar da kanka wai kana masa tawali'u ko kana masa biyayya. Kawai idan ka ga mutum ya karrama ka to ka karrama shi. Amma in ka ga mutum burinsa shine ya murƙushe kai, taka kanka, ya nuna kai ƙasƙancacce ne, to kar ka bi ta gun da yake, kai kar ka ƙasƙantar da shi ɗin. Amma kuma ba a yadda ka je ka ƙasƙanta kanka a gabansa ya ƙasƙanta ka ba. Wannan sunansa al-istikana, wannan sunansa at-tamawud ba tawadi'u ba, wannan sunansa kashe kai. Kuma Allah bai yadda ka walakanta kanka ba, Allah ya yi maka izza. Har a wani wajen ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ma halaka mru'un Arafa qadruhu. Duk mutumin da ya san darajar kansa baya halaka. In ka san darajar kanka, mai Sayyidina Ali ya ce rubba mri'in wada'tahu fawqa qadrihi fayada'uka duna qadrika. Duk mutumin da kake ɗaukaka shi fiye da darajarsa, to shi fa halinsa shine ya saka ka kai ƙasa da darajanka. Idan kana ganin mutum kana girmama shi, kana kambama shi fiye da darajar da yake da shi, shi kuma burinsa shine ya murƙushe naka daraja. Ga maganganun manzon Allah suna da yawa wanda zaka ga maganganu ne irin na fasaha, wadda ba wani fasaha sama da wannan mu'jizul qawli. Annabi ya gajiyar da magana wajen iya magana da fasaha. Wal fi'ali, can ayyukansa ya gajiyar da ma'aikata. Karimul khalqi, annabi mai girman halitta ne, ba a taɓa ganin halitta mai girma ba. Wal khulqi, annabi mai girman ɗabi'a ne. Muqsidun, annabi mai adalci ne.